Shi ba.
Gimbiyar mace mai tarbiya, ni ya cancanta ki zaɓa Ummi ba shi ba.
Ni a cikin kowa zan zaɓa, wajen bari waye cancanta na zaɓa ne mai tarbiya. Ni a cikin kowa zan zaɓa wajen bari waye cancanta na zaɓa ne mai tarbiya.
Amrullah, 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 hey, hey, hey. Amrullah, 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 Amrullah.
Alhaji, tunda na gaya maka ai kamawa ta.
To shikenan, Malam Ibrahim. Yawa, ba wani, sai ka ji ni.
To ba damuwa.
Yawa.
Sajiya kenan. Ba wani, ba wani.
To, me ya faru ne ana kallawa?
Tambaya na ma kake me ya faru?
Me kake so ka ce?
Yanzu fa kana ji fa haki nake yi. Baka ga irin gudun da na yi ba ne?
To.
Fi sabilillahi kuna kallo na da kai da waccan kodaddiyar hajiyan, kuna kallo na ina gudu ina cewa ku tsaya, amma saboda tsabagen kuna nema sai kun yanke ni, sai kuka to kuka tafi ko bani.
Ana kallahu, dakata, wannan maganar ba haka ba ne. Ni da kai duk ɗaya muke fa. Da ni da kai da kai bambanci ne?
Da nake tunanin haka, amma yanzu ni na san akwai bambanci.
Ana kallahu, ka daina wannan magana. Wannan magana ba haka ba ne. Ni yanda kake ɗauka ta a zuciyarka, to ni ba haka nake ɗaukar ka ba. Saboda mun jira ka, kuma mutanen nan suna da uzuri. Ba zai yiwu a ce in tauye uzurinsu ba saboda kai. Ka sani. Ko mutanen nan na ɗauke su da daraja.
Wato na tausaya miki sosai, amma ban san ma ta daidai inda zan gaya miki kalaman da ya dace ba. Domin ina da tabbaci akan hakan. Ba don komai ba sai don na matuƙar tausaya miki a rayuwata. Domin da da yadda zan yi in ƙwatan miki 'yanci da na ƙwatan miki. Wa kika fi so a rayuwarki?
Wa kuwa sama da wanda ka sani, Ibrahim ko?
Karki amanna da keken ɓera, saboda na san babu inda za ta kai ki. Sannan albasar da kika shuka ba ruwa ba ne a tare da ita, wuta ne kuma ya riga ya ƙonar da ita. Na san cewa kina son Ibrahim sosai, amma ki sani Ibrahim yanzu ya fara soyayya da wata. Wannan shine abin da nake so na gaya miki, duk da na san ba za ki yarda ba.
Wannan ba gaskiya ba ne. Kawai ka gaya mafarki nake in ƙara shiga in fito, sannan ka ƙara maimaita min abin da kake faɗi yanzu.
Idan ko baccin kike, gwara ki farka, saboda ina da tabbacin cewa na gaya miki abin da shine gaskiya.
Amma shikenan. Tunda dai bani da masaniya akan ita wacce take son Ibrahim, amma nawa zuciyar na da masaniya akan Ibrahim.
An riga an ƙwace miki shi tamkar yadda ake ƙwatar goruba a hannun kuturu.
Zancen da kake so.
Na san ba za ki yarda da ni ba, kuma ba za ki yarda da abin da nake faɗa miki ba. Amma wannan maganar haka take.
Kaga, dakata. Idan ka san wannan zancen ne ya kawo ka, kaka so.
Ina baki kina ƙin amsa, kuma ya kamata a ce ki amsa da hannu bibbiyu kuma ki rungume shi. A hakikanin gaskiya yanzu haka Ibrahim yana soyayya da 'yar gidan Alhaji. Kuma na sani nan gaba kaɗan za ki ji a bakin mutane da yawa. Sannan zan baki wata satar amsa. Ni ba zan gaya miki a ta daidai gidan da za ki je ki same ta ba, amma zan gaya miki a inda za ki je ki ga zahirin al'amari.
Dakata. Wannan dai mafarki ne. Kawai ka ce min mafarki nake in shiga in fito ka, sannan ka ƙara maimaita min zance da kake faɗa min yanzu nan. Kana nufin Ibrahim ɗin nawa ne ke da wata?
In ma barci kike yi, to ya kamata ki farka.
Shikenan. Amma dai bayan da masaniya akan ita wacce take son Ibrahim ɗin, amma nawa zuciya tana da masaniya akan Ibrahim. Dan zuciyar masoya tana tare da kowane masoyi duk inda suke a kuma kowane lokaci.
Eh to, ba zan ce miki eh ba, kuma ba zan ce miki a'a ba, saboda bakinki ne kuma kina da damar da za ki faɗa haka.
Kayan nan fa suna da kyau. Wallahi ba dan ba.
Da ni zan ce ina son su dan kayan nan na zamani ne. Kai, kai, kai. Kai, wa'innan kaya fa sun fita. Wallahi sun fita. Musamman ma takalman nan da hulan nan. Kai Alhaji, gaskiya ba abin da za mu ce wa Alhaji sai dai godiya. Irin wa'innan alheri haka, wallahi ba dan baba aka ba kayan nan ba. Yanda suke na zamanin nan, wallahi da ni zan abun nan ɗinsu. Kai, ko mai ina gani ga abun nan. Kai, kai, kai. Alhaji. Kai, Allah saka da alheri. Kai, Allah ya bar zumunci. Ah, baba.
Na'am.
Kayan sun matse ka ne, sun ƙi shiga ne?
A'a, kai, na wanda sun matse ne? Ina zuwa, ai za ka gani.
Ai da sun ƙi shiga da in ce to ai ni. A'a. Kai baba. Kai, wallahi kayan sun yi kyau.
A'a.
A'a, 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 a'a.
Kai. Ka gan su?
Kai baba, Allah saka ma da Wallahi Allah saka ma da alheri.
Wallahi tallahi kayan sun yi mun. Allah saka wa Alhaji da alheri.
Gaskiya.
In iyayen Alhaji suna raye, Ubangijin Allah ya raba shi da su lafiya.
Amin ya rabbil alamin.
In kuma sun riga mu gidan gaskiya, Ubangijin Allah ya musu sakamako da gidan aljanna.
Amin ya rabbil alamin.
Allah ya bashi kuma abin da yake nema duniya da lahira.
Amin ya rabbil.
Wata kau, wannan kayan bacin dai, bacin wallahi sai in ce mai garin nan ma bai da irin wannan kayan.
To ina yake da irin Kaya ne irin na manyan mutane.
Wallahi Allah. Ai bacin kada a ce na yi abin kunya. Na rantse da Allah da sai in sai da su.
A'a baba, wannan ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Ba zai yi ba. Ai wannan kaya kawai baba ka sa. In Alhaji ka sai da su to ga baka sa ko ai ba zai ji daɗi Kamar ta raba takalmin ka.
Kuma fa wannan haka ne fa. Insha Allahu rabbi.
Wallahi.
Yawa, haɗa mun kayan nan da Allah ka shiga mun da su.
To shikenan.
Eh,
To shikenan. To shikenan baba.
Ikon Allah.
Wallahi kaya alhamdulillah. Ai sai dai mu ce wa Alhaji Allah saka mai da alheri.
Allah ya mai albarka.
Kuma Allah ya raba shi da sharrin masharranta.
Allah ya bashi masu yi addu'a.
Allah ya raba shi da Duniya lahiya.
Eh.
Wannan Amin ya rabbi.
Allah ya bashi zuriya ɗaya ba.
Amin. Amin dai.
Madalla.
Amin dai baba. Amin dai.
Ina ganin zan ɗan fita wajen sha iska.
To Ba damuwa baba, ai yayi kyau, Yayi kyau, yayi kyau.
Madalla.
Ni ba zan shigar da su. Kai, wa'innan kayan fa ba dan na nuna wa baba ba, ni wa'innan kayan da ni zan ɗauke su daga sa. Saboda wa'innan kayan ko cikin abokai na fita za a ga kaya ne.
Hajiya.
Na zo akan maganan sai da kango.
To gaskiyar lamarin yanzu maganan sai da wurin nan, Hajiya, na dakatar da shi.
Ban fahimce ka ba.
Ha? Ai tambaya kike akan maganan kango, kuma dama ne na kai kika ga wurin ko? To amma yanzu na dakatar da maganan sai da wuri gaskiya.
Wai ke dama lokacin da kake so ka sayar saboda ka san gurin bayi da kyau.
A'a, ba haka, ba wannan ba ne ba. Abin da ya faru, ɗan baiwa ya ban shawara ya ce in dakata da maganan sai da shi. To kin ga ko tunda ya shi zo shi ya ban magani a ci matsalar da na samu a wannan wuri, kuma ke ma shi baki wannan maganin. Sannan shi ya je ya magance matsalan wurin. Ya kuma ce tunda haka ne in dakatar da maganan sai da gurin nan. To me na wani gaggawa a ciki? Tunda ban san dalilan shi da yasa ya ce in tsaya da maganar sai da wurin ba.
Kawai dai yanzu dai Alhaji na fahimce ka, dama gurin yana da matsala shi yasa kake so ka rabu da shi. Yanzu na maka hanya, na haɗa ka da ɗan baiwa ya magance maka, shine zaka ce ka fasa sai da gurin.
To ba kina da lamban shi ba, ke kika kawo shi wurina fa. Sai ki tambaye shi, shine ya ce min kada in sai da wannan wuri. Idan ba shi ya faɗa ba, sai ki min wannan mummunan fassarar da kike nema ki min. Amma na gaya miki dalili, na ce na dakatar da maganar sayarwa sakamakon shi ya ce in tsaya in dakatar da maganar sai da wurin tukun. Kuma ban san dalilan shi, ban san uzurin shi ba.
Ai ba sai na nemi nambar shi na kira shi ba, Alhaji.
To yanzu a tunanin ki ni na yaudare ki kenan, na miki ƙarya.
Kawai dai Alhaji dai lokacin da ka yunkura sai da wannan guri naka, ka san guri yana da matsala, kana so ka rabu da shi. Yanzu na maka hanya, na haɗa ka da ɗan baiwa.
Da Allah tsaya Hajiya, ka kin ji ku matsalan abubuwan ku na mata kenan. Yaushe ne ni na san zan cutu zan je in sa kaina a cikin abin da zan cutu? Ni fa ne ɗawainiyan aikin wurin, aka gina aka yi komai. Kuma ni ba abin da ya taɓa faruwa da wani a wurin daga ginin nan, daga tonon foundation har aka kai wannan lokacin. Kuma idan ina tunanin wani abu zan ce ki zo mu shiga tare, mu shiga ciki tare da ke.
Lallai nesa ta zo kusa, domin Awwal Mustapha Maitama Metal Construction ya yi fice wurin ƙera manyan ƙofofi irin na zamani, ga kyau ga rahusa. Ya ƙirƙiro wasu sababbin salo irin na ƙofofi, yana amfani da ƙarafuna masu nagarta wanda ba a iya ɓalle su, a kuba na zamani wanda babu mai iya buɗewa sai da mukullin shi. Muna nan a Nasarawa, Kawo Alhaji Sani, layin Maɗaci. Ana iya tuntuɓar mu a lambar waya kamar haka: 08161784620. Awwal Mustapha Maitama Metal Construction, shahararren kamfanin sarrafa karafuna da ke gogayya da manyan kamfanoni na ƙasar waje.